Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu shine da kansa ya shiga gaban wannan biki na yau ɗinnan domin karɓan wannan taimako daga ƙasar China na wannan allurar rigakafi ta wannan cuta ta COVID-19. A cikin jawabin da ya yi a lokacin da yake karɓan wannan taimakon, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya bayyana cewa kamar yadda kuka sani ne, ƙasashen duniya sun fuskanci matsalar ita wannan cuta ta COVID-19 ba tare da samun maganinta ba. Amma yanzu alhamdulillahi, tunda an samu allura ta rigakafi a ƙasashen duniya da dama, sai a gode ma Allah. Ya ce ƙasar Niger tun lokacin da wannan matsalar ta sunno kai, gwamnati ta yi tsaye haikan domin ɗaukan dukkanin matakan da suka dace don kare lafiyar al'umma. Dangance da haka ta yi wani tsari na musamman domin samo ita wannan allura ta rigakafi, tsarin da take ci gaba da gudanarwa hannu da hannu da abokanan hulɗarta, kamar wato tsarin gungun nan na COVAX da kuma na wato ƙungiyar tarayyar Afirka da kuma hulɗarta da ƙasar China. Dangance da haka shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce ya yi godiya matuƙa ga ƙasar China, saboda ƙasar China ita ce ƙasa ta farko da ta tallafa ma Nijar da wannan allurar rigakafi, wadda a yau ɗinnan ita ce ake bikin karɓarta a nan babban birnin Yamai. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce hulɗar da take tsakanin China da Nijar hulɗa ce mai kyau, wadda take taimakawa ƙasashen guda biyu wajen ƙara danƙon zumunci da ƙara taimakekeniya a tsakaninsu da kuma more wa juna akan abubuwa da dama. Dangance da haka shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce kamar yadda ministan da ke kula da sha'anin ƙoshin lafiyar al'umma ya bayyana, yanzu kam da muka samu wannan allurar rigakafi, tun ranar Asabar mai zuwa 27 ga wannan wata na Maris za a soma gudanar da shaushawar allurar rigakafin ta cutar COVID-19. Za a soma ne da jami'an kiwon lafiya da kuma jami'ai na wato tsaron ƙasa, sannan da waɗanda duk suke fama da ire-iren cututtukan nan na zamani da ake fama da su a yanzu da kuma tsofaffi, su ne za a rigan yawa wannan allura. Daga cikin tsarin da gwamnati ya yi, shugaban ƙasa ya ce kimanin kashi 60 na al'ummar Nijar ne ake hasashen yawa ita wannan allura a nan gaba, idan Allah maɗaukin sarki ya taimaka aka samu allurorin, saboda akwai waɗanda ake jira daga ƙungiyar kiwon lafiya ta duniya OMS da kuma sauran hulɗar da Nijar take da ita da sauran ƙasashe na duniya. Kawo yanzu dai ƙasashe fiye da 60 ne suka amince da wannan allurar rigakafi ta wato ƙasar China, wacce Nijar yau ta samu amfana da ita. Daga cikin ire-irensu a nan nahiyar Afirka akwai ƙasar Misira da ƙasar Guinea Equatorial da ƙasar Senegal da ƙasar Seychelles da kuma sauransu, waɗanda dukkaninsu sun yi na'am da wannan allura ta ƙasar China kuma sun amince da ita. Saboda haka za a gudanar da shaushawar dangance da wato yadda aka yi wannan tsari. Da fata Allah maɗaukin sarki zai kare lafiyar al'ummar ƙasashenmu gabaki ɗaya ya kuma tabbatar muna da ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. A wani labarin kuma, babbar kotun koli da ke kula da sha'anin tsarin mulkin ƙasa ɗazu-ɗazunan da yamma ne ta kira taro na 'yan jarida domin yin bayani akan sakamakon ƙarshe na zaɓen da aka gudanar na neman shugabancin ƙasar nan, zaɓen da aka yi a ranar 21 ga watan Fabrairun da ya gabata. Kotun tsarin mulki ta ƙasa ɗazu-ɗazun nan ta tabbatar da cewa Bazoum Muhammad, ɗan takara na jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya, shine ya lashe wannan zaɓe karo na biyu da aka gudanar na neman shugabancin ƙasa. Ya lashe zaɓen ne da kashi 55 cikin 100.66, yayin da abokin hamayyarsa ɗan takarar RDR Canji Alhaji Muhammad Usman ya samu kashi 44.34. Wannan ya ƙara tabbatar da cewa daga yanzu Bazoum Muhammad shine shugaban ƙasar Nijar wanda zai maye gurbin shugaban ƙasa mai barin gado, cewa da Alhaji Muhammadu Isufu, wanda zai kawo ƙarshen wa'adinsa a ranar 2 ga watan Afrilun gobe, inda a ranar ne za a gudanar da shagulgulan bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Hukumar da aka girka domin ba gwamnati shawarwari akan abubuwan da suka shahi tattalin arziki da kuma kyautata zamantakewar al'umma da ake kira CESOC. Shugaban ita wannan hukumar tare da wata tawaga sun kai wata ziyarar gani da ido a bagiren da ake ci gaba da gudanar da ayyukan ginin baraji ɗin na Kandaji. Sun je ne don ganin inda aka kwana da kuma ci gaban da ake ci gaba da samu a wannan aiki da ake gudanarwa, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin abokan aikinmu daga jihar Tilaberi.
Gaskiya wannan abu da muka gani na barrage de Kandaji ya ƙayatar da mu da kyau. Kuma duk abin da muke jin tsoro na kamar cewar ɗaukan matakai na yadda za a yi a jakuɗa mutane da yadda za a yi a zauna aiki, duk an ɗauke su. Mun ji daɗin wannan ziyara kuma mun fahimci abu da yawa. Sai dai abin da muke so jama'a su ci gaba dai da kama musu, don ba abu ne wanda yake mai sauƙi, mawuyaci ne, kuma abu ne wanda yake yana da ɗan tsawon lokaci. Wannan tsawon lokacin shine muke so mu gani dai a ƙara himma, inda zai samu ma a ɗan rage lokaci, a ce an ƙare wannan aikin da wuri.
Sai in ce alhamdulillahi, mun samu satisfaction, tare mun samu gamsuwa daga wannan aikin da 'yan Nijar suke jira. Mun tabbatar da yana bisa hanya, mun tabbatar da insha Allahu en 2024 wannan aiki yana karewa domin ƙasa shi ci amfanin shi.
Yau bisa harka barrage kin Kandaji da muke ji, yau Allah ya kamu da sunan CESOC. Alhamdulillah, kan mazan mu kan matan mu an ɗauko mu da magabatan mu, mu conseillers duka mun zo mun ga ayyuka da ake nan ga gudana, muna jin wai wai wai, yau ga ta mun ga jita. Alhamdulillahi, aiki ya tahi kuma cikin ƙoƙarin magabatan mu, ma'aikantan mu. Ubangiji Allah ƙara musu husa'a, Ubangiji Allah musu albarka, abinda za ci gaba da Niger. Alhamdulillahi, wanda muna fatan wanda za su zuwa nan gaba su ma su kama aikin ga ya tahi a ci amfanin shi gaba ɗaya. Bisa zancen kaso na mata bisa harkar tahiya da aikin barrage kin ga. Mun gamsu saboda ga inda muka ji an ce les chefs de ménage da su da maza kason su daidai da daidai bisa périmètre da aka ba da, an yi takardu, an yi komi, saboda gobe ka san harkar mata da maza kullum mu an maida mu mata ba mu da kaso cikin tahiyar gona ko cikin tahiyar abin ga ko da cikin kasan gado ne aka yi. Amma dai alhamdulillahi mun iske inda aka ga mun, mun gamsu ƙwarai. Les chefs de ménage suna da kasansu inda aka kasa mu maza, kuma mata wa'anga wanda ke zamne na yau da kullum su ma an sa su cikin gwagwarmaya, an ba su kasan périmètre kinsu inda za su aiki su ci umfani, a kai kasuwa a saida a ci umfani. Na ji kuma an ce ana ba su kawo bashi na kayan aiki da wuta, in suka yi noma suka hidda su samu su kai sai lokacin tsada yayi a kai a tsaida su hidda abin da aka ba su, suna kuma biyan buƙata bisa haka nan. Kenan alhamdulillahi mu barrage sai mu ce mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
A jihar Tawa kuma, ministan da yake kula da sha'anin karatu na NCEG da Lycée shine ya kai wata ziyarar aiki domin gani da ido irin yadda ake ci gaba da ba da ilimi a cikin yankin na jihar Tawa. Ministan ya samu isa ne a gundumar Madawa, musamman a makarantar nan ta CEG ta Tunwahi. Abokan aikinmu daga Tawa, Abdurrahman Isaka da kuma Muhammadu Agumo, sun haɗa mana rahoto akan waɗannan ziyarce-ziyarce.
Lalle haka ne, ranar Juma'a ne dai da ta gabata, 19 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki na shekara 2021, minista mai kula da makarantun sakandare Sanusi Alhaji Samro tare da babbar tawagar da ke dafa mishi baya, hukumomi na bariki da na gargajiya, magatakarda na biyu na gwamnan jihar Tawa da magatakarda na biyu na shugaban majalisar shawara ta birnin Tawa da manyan-manyan ma'aikata na ofishin ministan nashi da jama'an tsaro sun kai ziyara a makarantar nan ta kwalejin garin Tunwahi da ke cikin gunduma Madawa. Bugu da ƙari, ita dai wannan ziyara ta ministan sakandare Muhammad Sanusi Alhaji Samro ya kai ta ne don gani da ido waɗansu manya-manyan ayyuka, sabbin kalasusuwa da haɗin gwiwa ƙungiyoyi da ake ce ma Fonds Commun sun ka gina cikin tsarin gwamnatin ƙasar Nijar, tsarin suna 2018-2019. Ga dai ƙarin bayani ta bakin mai martaba sarkin Madawa, Maniru Magaji.
Tare da shi an ka zaka nan an ka yi alkawali za a an ka kawo shi kuma za a fara shi tun wannan lokacin. Kuma yau Allah ya gwada mana yau shekara guda da an ka ƙare wannan aiki. Kuma an zo an ga aiki kuma an yaba. Sai mu ce Monsieur le Ministre, muna godiya matuƙa. Lalle alkawalin da an ka yi an cika shi. Kuma a kai kuma godiyanmu da duka shugabanni can da shugaban ƙasa da Prime Minister da duka wannan jan ƙoƙari da an kai. Amma bancin haka nan, Monsieur le Ministre, a ƙara diba kuma a gani Lalle mun san an yi ƙoƙari matuƙa, amma har yanzu kuna gani wannan CEG ta Tumfafi har yanzu akwai saura, don saboda kun ga inda take cikin daji na take. Ya kamata in son samu ne a ƙara kuma wasu kalasoshi kuma a samu a kewaye mana ita. Dan in an ka kewaye kenan, kun ga kenan duk kowa yara duka suna cikin security.
A nasu ɓangare, ministan sakandare da babban daraktan wannan koleji ta garin Tunhahi da shugaban makarantun sakandare.
Daga Tawa sai mu isa a jihar Agadez, inda gungunan na wato makarantar Akomili ya tsara wani biki domin karrama zaratan 'yan makarantarsa waɗanda suka shahara a wannan shekara ta bana. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Ibrahim Samaila da kuma Muhammadu Adamu.
Karrama ɗalibai waɗanda suka shahara game da karatun boko da iliminsu ya sa suka dace da sakamako da ta ce game da jaraba da aka gudanar musu da ita, na ɗaukaka ɗaliban da suka yi huce a gabanin iyayensu domin tada waɗankinsu daga kwana na neman ilimi shine makasudin da ya sa Groupe Scolaire Akomili ya tsara wannan bukin na karrama waɗannan shahararrun 'yan bokon.
Jimilce dai mun samu kamar yaro 220 duka cikin group wanda suke suna da manyan moyen ka kamo daga 15, 16 zuwa 18 da wani abu. Kenan wannan yaran ne muka ce to gara mu samu mu riƙa dan ba su wani abu yadda zai zamanto su shi samu kuzari kuma su kara aiki fiye da nan wurin. Kuma ni kan kai na jagoran wannan lakwalkin na ba su mayan guda biyu ordinateur da suka samu. Sun samu biye da avion na kamfanin Airlines da aka ba wanda suka zama zakaru cikin wannan abun, da biye na STM su ma kowane ya ba da wajen uku uku aka ba da labbai. Sonibank ita ma ta kawo nata tallahi da Nita, sai Ecole Nationale de Sous-Officiers d'Actifs su ma sun kawo mana kado, muka yi recompensation yara wanda suka zo suka zama zakarru cikin wa'annan harkar prix d'excellence kenan. Akwai les sociétés de Ribala su ma sun kawo nasu tallafi. Duka dai a jimilce dai za mu ci mun gode mu wa'annan partenaire da suke gwada kishin kula da harka ilimi a cikin wannan ƙasar tamu.
Groupe Scolaire Akomili ilimi hasken rayuwa ya shahara sosai akan fadakarwa ta fannin ilimi na boko da aikin likita da koyon ayyukan hannu da kuma koyon aiki na'ura mai ƙwaƙwalwa, sha'anin wasannin motsa jiki da tarihi da sauransu na neman kyautata makomar rayuwar matasa. Groupe Scolaire Akomili wata mafaka ce ta shahe hawayen 'yan boko game da neman sani. Abun riƙewa dai, Groupe Scolaire Akomili ya zamanto gagar misali a cikin jihar Agadas wajen ba da horon ilimin boko na gari domin kyautata makomar rayuwar matasa.
Sai mu karkare waɗannan labarai da kuma wannan rahoto daga jihar Damagaram. Kamar yadda kuka sani, babban birnin Damagaram birni ne wanda yake zagaye cikinsa da kuma gefensa da waɗansu manya-manyan duwar watsu. Waɗannan duwar watsu shekaru da dama suke a cikin birnin, amma kawo yanzu an samu waɗansu matasa waɗanda suka gano cewa duwar watsun arziki ne mai yawa, inda suka soma farfasa su kuma suna sayar da su domin amfanin jama'a. Muhammad Lawal Malam Cilo ya haɗa mana rahoto akan wannan sana'a.
Babban birnin jihar Damagaram da ake ce ma Damagaram gari ne wanda Allah albarkace shi ta ɓangaren abin da ya shafi inda ya suna ya fice dangance da abin da ya shafi wannan babban masana'anta ta alkaki, wanda sunansa ya fice a faɗin ƙasa da ma kuma ƙasashe makwabta da ake zauwa ganin amfani shi. To amma akwai wani abu kuma wanda ya ɗaga tuta ta ita wannan jiha, shine tun zamanin turawan mulkin mallaka wannan tsaunuka nasu wanda yake kumshe da duwalwatsi, duwalwatsi wanda suka zamanto falami ne. Falami yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke nan kumshe a cikin birnin Damagaram da kuma yankuna na ita wannan jiha gabaki ɗaya. Ababe ne wanda suke tattare da amfani da kuma matsaloli masu yawan gaske. Shika da haka ne muka tuntubi ɗaya daga cikin masani na ɓangaren abin da ya shafi kwancin ƙasa da ake ce ma geologue, wanda ya ba mu ƙarin haske bisa amfani da kuma irin matsalolin da waɗannan duwatsu ke haifarwa.
Amfaninsu yana da dama. Kaga dai abin ɗaya na kirki, ana iya falfasa su a yi gini, a yi gidaje a shiga, inda muna da halin a yayyanka su Yanda za mu yi ƙasayensu muna ɗora a gini abu ne mai mahimmanci, za a yi gini masu kyau. Na biyu, ana iya falfasa su kamar yadda ake yi yanzu, ana yin kwalta da su. Tsakuwan nan ta kwalta da ake gama da wannan man na kwalta ana narka ana zuba, kaga in da su ne aka samu sosai kwaltan nan ta hau ƙarko. Na uku, ana iya cin moriyarsu ta wajen ɓangaren ragwalgwajewa da suke yi dangance da lema da rana da iska da sauran jijiyoyin itace da sauransu. In suka riɓa su suna ba mu abubuwa da dama kamar su laka, ƙasa da abubuwan da itace suke iya amfani da su. In kun yi la'akari yanzu a ƙasar cikin Damagaram, duk inda ka shifka ice, in dai ka ba shi ruwa, to kaga icen nan ya girma ya warware. Sabida me yasa? Sabida abin da wannan duwatsu suke badawa in suka riɓe, to sarai ma yana da amfani ga itacen da muke tare da su. Itace ko in suka yi yawa a guri akwai amfani mai yawa. Guri in yayi ƙasa da yawa akwai amfani ga noma. Guri in an samu yana da laka akwai amfani wajen harkar garka da sauransu. Illolinsu matsalar ruwa, tunda duk ruwan da zai zubo na sama maimakon ya shiga ƙasan nan, a'a, gangarewa zai ya tafi wani guri inda yake da ƙasa ya zamna ko inda yake da laka ya zamna. Mu kuma nan muna son ruwan dangance da yawan al'umma da yawan dabbobinmu da wanda suke zawa, an ce al'umma dai gaba ɗaya ga aike-aike da ake yi. To saboda haka in ya zamanto ruwan nan ya yi ƙaranci a guri, akwai ragewa mahimmancin guri, ci gaban gurin wuya yake yi, saboda ruwa shine ci gaban al'umma, shine ci gaban duniya gaba ɗaya.
Daga nasu waje, shugaban ma'aikatar da ke kula da abin da ya shahi ma'adanai shi ma ya yi hurci inda ya ba da ƙarin bayani daki-daki bisa amfani da kuma irin matsaloli na waɗannan duwal watsi da ake ce ma falami, wanda suka zamanto suna cikin birnin Damagaram da kuma kewaye.
Su waɗannan duwatsu amfaninsu, kun san in an ka ce dutse abubuwa ne da sun ka kumshi abubuwa da dama. Ma'adanai iri-iri suna nan ciki da dama. Don ku sai bincike ne zai nuna a san wani iri ne ke da muhimmanci cikinsu. Su cikinsu muna fatar mu samu wasu abubuwan da ake iya kamar irin su zinariya, wasu abubuwa da dama dai wanda ake amfani da su. Illa wannan duwatsun in sun kai da muke da su wani bi, saboda kun ga garuruwan namu a saman su suke. Kenan akwai bukatu na harkar abun aikace-aikace kamar gine-gine na abun ruwa ko wani abun nan nan wani bi akwai matsala.
To lalle a cikin tafiya ta zamani ko kuma zamantakewa ta yau da kullum, waɗannan duwal watsi sun zamanto wata kafa ko hanya da wasu daga cikin al'umma suka gano da cewa lalle tafarki ne da za a samu cin moriya a kan shi ta ɓangaren wasashi da suke yi, wanda kuma sunansu ya yi fice a cikin wannan birni Damagaram. Ku saurari irin ƙarin hasken da suka ba mu dangance da irin moriya da suke ci na waɗannan duwal watsi.
Mu muna cin amfaninsa, inda yanzu dai ba mu da wata sana'a da ta wuce shi. Da shi muke ci, da shi muke sha, har wani ma ya zo ya kama ya samu amfani a ciki. Shi dutse ya danganta da yawansa kuma da yadda yake a wurin. Kuma wannan gashin yanzu ina cikin wata 6. A nan gaba ban sani ba zai kai ni 3, zai kai ni 4, Allahu alam. Wahalar ai ba abin da ya wuce wahalar talauci.
Mu a yanzu yadda muke icce ne muke so masu wanda suka sa musu siyo mu icce mu sa wuta. In muka sa wuta da wuta wutar shi sai mu hau muna gyara da waya. In ya kai mu ɗauko migina ne mu buga, sai a sa waya a riƙa jan miya. Ko in ya tsage he mu sa ƙarfin mu da magini a gama duka a buga sai a buga shi. Tunda aka sa wuta tana rage mai ƙarfi. Eh, contract. Duk wanda yake da guri da dutse sai ya zo gwada mu mu yi ciniki nawa zai biya mu kuɗin aikin mu. Amma dutse na shi ne wani, wani kuma ya ce bai son dutsen kuma ya sai kayan aikin shi.
To lalle sai mu ce arziki ne da ke kwamce kuma yana barci, wanda ya kamata a ce a zamanance an ci moriya, an ci gaje shi dangance da irin kwarewa da kuma zurhin tunani da Allah albarkaci dan adam da su a cikin waɗannan zamani da muke rayuwa.
Masu kallon da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai.